Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Majnun, kashi na 19. Wadda marubuci Abdul Mr. Smile ya rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke gaya muku. Har suka fita, Mubarak kallon ƙofar yake. Bayan sun fita ya ja tsaki sannan ya tashi a kasale. Wannan wani irin auren bazata ne, aure babu ko soyayya, ya faɗa yana ƙoƙarin shiga toilet ya yi wanka. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allah za mu ci gaba. Bayan ya fito ne ya zo bakin miro ya shafa mai, sannan ya je ya ɗauko wasu haɗaɗɗun kayan sarauta ya saka. Ba ƙaramin kyau ya ba, ya fito a yarimansa sak, ya zo bakin miro yana kallon kanshi sai kuma ya yi murmushi. Wani irin farin ciki yake ji a yanzu bayan fitowarsa daga toilet wanda shi kansa bai san da zuwan shi ba. Tun a lokacin da ya samu labarin matarsa da yaransa sun mutu, bai ƙara tsintar kansa cikin farin ciki ba kamar yanzu. Sai da ya feshe jikinsa kaf da turare sannan ya fita, ko da ya ƙarasa harabar gidan. Mai martaba ya sa an jera masa motoci akalla za su kai guda biyar. Yana zuwa ya shiga mota ta tsakiya don suka fita daga harabar gidan suka hau hanya. Mai martaba ya yi musu fatan Allah ya kai su lafiya ya dawo da su lafiya. Suna barin gidan mai martaba ya kira Abban Rumaisa ya sanar da shi cewa ga su Mubarak nan a kan hanya. Abban Rumaisa ya yi farin ciki sosai bayan sun katse wayar sannan ya je ya sanar da Umma da Hajiya. Nan fa suka shiga gyaran gidan. Rumaisa tana ɗakinta cikin bakin ciki, bata san irin wahalar wainar da ake toyawa ba ma gaba ɗaya. Sai bayan sun gama shirya gidan tsaf sannan Umma ta je ɗakin Rumaisa a kudundune ta same ta gefen gado kamar shege a wajen rabon gado. Umma ta zauna kusa da ita ta fara yi mata 'yan nasihohi akan ta ɗauki ƙaddara akan abin da ya faru da ita. Nasihohin sun ratsa jikinta sosai. Daga ƙarshe dai Umma ta ce, yanzu dai ki tashi ki je ki yi wanka domin za mu yi baƙi a gidan nan, kuma don Allah kar ki nuna musu alamar kina cikin damuwa, ki saki fuskarki da murmushi, kin ji? Murmushin ƙarfin hali ta ce, to Umma, insha Allah zan yi ƙoƙarin yin hakan. Umma ta miƙe tana murmushi, to shi kenan, idan kin gama ki kira ni na zo na zaɓa miki irin kalar tufafin da za ki saka. Rumaisa ta ce to. Tana gama faɗa Umma ta juya tana ƙoƙarin barin ɗakin. Rumaisa ta kwalla mata kira ta juyo. Rumaisa ta ce, Umma, hala baƙin waye za su zo ne? Ta ƙarasa maganar tana murmushi. Ita ma dai faɗa mata ɗin nan da aka yi baƙi na nan zuwa ba ta sani ba. Har ta soma jin farin ciki wanda ba ta san me dalilin yinsa ba. Umma ta yi murmushi ta ce, baƙin abbanki ne. Tana gama faɗa ta fice ta bar ɗakinta. Rumaisa ta taɓa baki, baƙin abba daga ina kuma? Ita kaɗai take magana. Murmushi kawai ta yi sannan ta faɗa toilet. Wanka ta yi sosai, tana wankan tana jin nishaɗi kamar ba ta cikin wata damuwa. Ta ƙarasa ta fito. Bayan ta fito har ta zauna tana shirin fara makeup ta tuna da Umma ta ce ta kira ta idan ta fito. Tashi ta yi ta janyo hijab ta saka tana ƙoƙarin buɗe ƙofar. A daidai lokacin Umma ta turo ƙofar ta shigo, ta yi turis tana kallon ta tana sosa kanta. Am, dama yanzu nake batun zuwa in kira ki sai kuma gashi kin zo. Umma ta yi murmushi ta ce, gani nai baki fito ba shine na ce bari in zo duba ko kin fito ne. Rumaisa ta ce, eh na fito. Ta ce to mu je. Bakin miro suka fara zuwa, Umma ta taimaka mata ta yi kwalliya mai kyau, sannan Umma ta je ta ɗauko mata wasu sababbin kaya daga cikin kayan aurenta da Kabir. Rumaisa ta karɓa ta saka, ba ƙaramin kyautai ba, sai faman murmushi take yi. Sai da Umma ta tabbatar da ta shirya Rumaisa tsaf sannan ta bar ɗakin. Ta bar ta a tsaye tana tunanin wai su waye za su zo ne haka, da har za a ce sai Umma ta shirya ta, sai ka ce wata ƙaramar yarinya. Da yamma suka sauka garin Abuja, ba su dire ko'ina ba sai ƙofar gidan su Rumaisa. Mai gadi ya wangale musu ƙofa suka fara jero motocinsu a cikin gidan.
Abba ya fito cike da fara'a ya tarbe su, ya ƙarasa da su ɗakin baƙi. Rumaisa tana zaune a cikin ɗakinta sai kuka motoci take ji suna direwa a harabar gidansu. Ta so ta tashi ta leƙa ta windo domin ta gani, amma sai kuma kawai ta fasa. Tana zaune Umma ta shigo fuskar ta ɗauke da fara'a. Ganin Umma ta shigo ya sa ta miƙe tana faɗin, "Umma, sun zo ko?" Umma ta yi saurin cewa, "Eh, sun zo. Ki je ɗakin baƙi, suna can, sai ku gaisa." To kawai ta ce wa Umma. Kanta sauke a ƙasa ta fita ta bar Umma a tsaye a cikin ɗakin, ta nufi ɗakin baƙi. Cike da faɗuwar gaba ta tura ɗakin baƙi. Wani irin ƙamshi ya doki hancinta, da sauri ta sauke numfashi sannan ta taka ƙafarta a cikin ɗakin tare da yin sallama. Yana zaune kan kujera ya wani irin zaman ƙasaita ya jiyo sallamarta. A hankali ya dubi inda take tare da karɓar sallamar. A lokacin har ta shigo ɗakin kanta a ƙasa ta yi tsaye waje ɗaya ta kasa zuwa ko'ina. Ya bi ta da kallo zuciyarsa sai duka take yi da ƙarfi. A hankali take jiyo sautin muryarsa yana faɗin, "Shigo mana." Tunda ta jiyo sautin muryar take jin gabanta na faɗuwa. Ta so ta ɗago kanta domin ta gaskata sautin da kunnuwanta ke jiye mata, amma kuma sai ta tsinci kanta da kasa yin hakan. Ba ta ɗago kanta ba, haka take tafiya kanta a ƙasa har ta ƙarasa bakin kujera ta zauna. Yanayin yadda ta zauna ya bashi dariya, ya yi ɗan murmushi kaɗan yana kallon ta ya ce, "Am, fuskar taki da tsada ne da ita, da har ba kya son ɗago ta mutane su gani." Gaban Rumaisa ne ya ƙara faɗuwa, ita dai ji take yi kamar ta san mai muryar, kuma aka ce mata baƙi sun zo. Ita da ta ji saukar ambaliyar motoci a harabar gidansu, ai ya kamata ta ga mutane a ɗakin, aƙalla sun kai su 10, amma sai ta riƙa jin muryar mutum ɗaya, abin ya ɗaure mata kai. Ko dai sauran ba za su yi magana ba ne, sai ta ɗago kanta duk a zuci take wannan zancen. A hankali take ɗago kanta suka yi ido huɗu da Majnun ɗinta, sai da ta ja baya saboda razana. Anya kuwa idanuwanta gaskiya suke nuna mata cewa Majnun ne a kusa da ita. Suka kafe juna da ido suna kallon juna cike da jin daɗi da nishaɗi. Sun jima haka kafin bakinta ya soma rawa tana so ta furta wani abu. Mubarak ya ɗaga mata hannu, "Ba sai kin yi magana ba, ni ne dai Mubarak, ba mafarki kike ba domin na san zuciyarki za ta saka miki hakan." Murmushi Rumaisa ta yi, ji take yi kamar ta burma ihu da gaba ɗaya. Dariya ta saki tana kallon shi ta ce, "Me ka zo yi gidanmu?" Numfashi Mubarak ya sauke yana kallon ta ya ce, "Na zo ne na tafi da matata." Rumaisa ta ɗan zara ido cike da mamaki ta ce, "Wace ce kuma matar taka? Kuma a ina take?" Sai dai murmushi sannan ya ce, "A yanzu haka ina tare da matata wacce ta dawo min da rayuwata daidai kamar a baya. Na tashi daga Majnun na koma Mubarak." Gaba ɗaya maganar dariya ta bata. Ta ƙara kafe idonta a kan nashi tana murmushi ta ce, sai ma ta kasa yin maganar gaba ɗaya. Shi ma ya murmushi ya ce, "Rumaisan Mubarak." Dakatar mata da tunaninta ya da cewa, "Kar ki yi mamaki domin na san da cewa yanzu haka shi kike yi. Akan ya aka yi aka ɗaura min aure da shi. Ni ma ai ba zata abin ya zo min. Bayan na koma gida abin da ya faru shine mummunan labari ya same ni akan cewa ƙanina ya kashe min iyali, matata da yaro na kisan gilla. Wannan shine dalilin da ya sa mai martaba ya sa aka ɗaura aurena da ke ba tare da sani na ba. A cewarsa ta wannan hanyar ce kaɗai za mu saka miki akan taimakon da kika yi a kaina. Lokacin da mai martaba ya sanar da ni cewa an ɗaura min aure da ke ban ji daɗi ba, amma kafin na zo sai na ji kamar ke ce silar dawowa da farin ciki na, kuma da na zo sai na ji kwata-kwata ba na kunyar ki. Ji nake yi a jikina kamar mun yi shekara 10 a tare. Lallai wannan ba komai ba ne illa alaƙar zukata biyu, ma'ana zuciyata da taki. Rumaisa, yanzu na dawo gare ki." Hawaye suka sako a kan kumatunta, wanda ita ma bata san dalilin zuwansu ba, shin na tausayi ne na labarin Mubarak ne ko na farin ciki ne. Hawayenta ta share sannan ta ce, "Allah ya ji kansa da rahma." Murmushi Mubarak ya yi sannan ya ce, "Amin." Yana murmushi ya ce, "Yanzu sauraki ki haifo min wani yaron."
Kunya ta kama Rumaisa sosai ta ji ta rufe fuskarta tana murmushi. Tasowa ya daga inda ya zo kusa da ita ya ƙura mata ido. Wani irin son tana ƙara shiga zuciyarsa. Ya rasa dalilin da ya sa son ta ya shiga zuciyarsa lokaci ɗaya. Kafin ya zo Abuja babu son ta ko kaɗan a cikin zuciyarsa, amma yanzu son ta gabaki ɗaya ya mamaye zuciyar shi. Nan take ta maye masa gurbin marigayiyar matarsa. Cike da fargaba ya riƙo hannunta, sai da ta ji jikinta ya ɗau wani irin shock, da ƙarfi ta sauke numfashi tare da lumshe ido. A hankali yake murza hannun yana murmushi, cikin wata sanyayyen murya ya ce, "I love you, Rumaisa." Ya ƙara sa magana yana kallonta. Wani farin ciki take ji har cikin zuciyarta, da ƙarfi ta kanna idonta saboda wata irin kunyarsa da ta ji. Da sauri ta miƙe ta janye hannunta daga nashi, yana murmushi ta kau da idonta daga kallon shi, cikin barin murya ta soma furta, "Me too." Ta ƙarasa maganar tana saboda wata irin kunya take ji, da gudu ta fita ta bar ɗakin. Prince Mubarak ya yi dariya yana ƙara jin santa a cikin zuciyarsa. Tana fita ta zarce ɗakin Umma, da gudu ta shigo ɗakin Umma tana zaune a kan sallaya, ta ga tana sallar la'asar. Ta faɗo jikinta cike da farin ciki. Umma ta ce, "La Rumaisa, karya ni zaki wannan irin faɗuwar haka?" Rumaisa ta ɗago kai ta harari Umma cikin wasa sannan ta ce, "Wato Umma shine kuka yi min auren bazata ko? Yaushe ne aka yi auren da ba a sanar da ni ba?" Umma ta murmushi ta ce, "Kar ki ga laifina, laifin abbanki ne, shi ya ce kar a sanar da ke jiya bayan sallar isha aka ɗaura muku aure a masallaci." Farin ciki kama wajen Rumaisa an daina magana domin ba zai iya misaltuwa ba. Yau ɗin nan jinta take yi kamar ba ita ba. Umma ta dago daga jikinta ta ce, "Ki tashi ki je ki shirya masa ruwan wanka, idan ya fito ki kai shi dinner ya ci abinci ko?" Rumaisa ta zara ido, "Umma ni kuma ni fa kunyarsa nake ji, shi ba zai iya haɗa da kanshi ba ne." Umma ta taɓa baki, "Au, sai yanzu kika fara kunyarsa bayan ya zama mijinki, a da can ai ba kya kunyarsa, ni dan Allah tashi ki je, ba na son maganar banza." Rumaisa ta miƙe tana dariya ta fice ta bar ɗakin. Ɗakin baki ta koma, ta shiga ta same shi zaune kan kujera, ya tayar da kansa a sama yana tunani. Sallamar ta ce ta katse masa tunani, ya juyo yana kallon ta, murmushi ya mata kanta a sunkuye ta ƙaraso wajen, cike da jin kunya ta ce, "Za ka yi wanka ne na shirya maka ruwan wanka?" Murmushi ya sannan ya ce, "Eh zan yi mana, amma tare da ke za mu yi ko?" Da sauri ta ce, "Ni kuma," tare da nuna kanta. Kai ya kaɗa mata, "Eh mana, ke ɗin, ke ba matata ba ce." Cikin ran murya ta ce, "To to to to." Yana murmushi ya katse ta da cewa, "Kwantar da hankalinki, ki je kawai, ni zan yi wanka da kaina, ki je ki huta sai na fito." Kai kawai ta girgiza masa sannan ta fice ta bar ɗakin. Yana kallon tare ta fita sannan ya murmushi ya miƙe ya faɗa toilet. Wanka ya sosai sannan ya fito ya sake saka wasu sababbin kayan sannan ya fita. A falo suka sha hira sosai shi da su Umma da Hajiya Laba har aka kira sallar magariba sannan ya miƙe ya je alwala ya tafi masallaci. Bai dawo ba sai da aka gama isha. Ko da ya shigo gidan an jera masa abinci kala-kala akan dinner table. Rumaisa ce ta masa jagora har suka ƙarasa bakin dinner suka zauna. Bayan sun zauna ne ta yi serving ɗin shi. Yana cin abinci suna hira duk da ba wata hira sosai take mashi ba, ta rasa dalilin da yasa yanzu yake mata kwarjini. Haka dai ya ci abinci yana sannan suka yi sai da safe ya tashi ya wuce sashin baƙi, ita kuma ta wuce ɗakin Umma. Tana shiga ta zauna gefen gado Umma take kwance, ta sauke numfashi tana kallon Umma. Umma ta ce, "A'a, ina kika bar mijin naki?" Rumaisa ta yi murmushi ta ce, "Umma ya tafi ɗakin sa wai bacci yake ji." Umma ta harare ta cikin wasa, "To shine ba za ki taya shi baccin ba, ke fa na lura da ki. Allah yanzu kina so ki zama wata huhu lahu. Idan kika yi wasa da mijinki wata za ta ƙwace miki shi, kina zaune ki yi sakaci. Shi fa namiji kulawa yake so da tarairaya tamkar ƙwai. Ki kula da mijinki fiye da yadda za ki kula da kanki. Ki ba shi farin ciki fiye da wanda za ki ba wa kanki." Akan Umma ta ce wata za ta iya ƙwace mata shi, murya sanyaye ta ce, "Yanzu Umma ya zan yi?" Murmushi Umma ta yi sannan ta dafa ta ta ce, "Ki je ki taya shi bacci, kar ki sa komai a ranki, kin ji Rumaisa?"
Girgiza kai ta yi jiki a sanye ta ce, "To Umma," sannan ta miƙe ta fita. Kafin ta je ɗakin sai da ta wuce ɗakin ta, ta sanya katon hijabi sannan ta ƙarasa ɗakinsa. Tana kwance a kan gado yana wasa da wayarsa ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Suna haɗa ido ya saka mata murmushi, dogar da kanta ta yi har ta ƙaraso kusa da gadon ta zauna a bakin gado, uffan bai ce da ita ba, ya ci gaba da danna wayarsa, shi ma muskilin ƙarshe ne. Ta jima zaune ba ta yi mai magana ba, shi ma bai mata ba. Da dai ta ga bai da imanin yi mata magana, sannan ta sauke numfashi cike da kunya ta ce, "Zuwa na yi na taya ka bacci." Murmushi ya yi sannan ya ce, "Ga gwaje nan ki kwanta, ni ba na jin bacci yanzu." Ba ta ƙara fita uffan ba, ta juya gefe ɗaya ta kwanta ba tare da ta cire hijabinta ba. A hakan ta kudindine can ƙarshen gado ta juya masa baya. Yanayin kwanciyarta ya bashi dariya ya murmushi tare da girgiza kai. Ya jima yana game ɗin kafin ya ajiye wayar, sannan ya tashi ya cire rigarsa ya koma daga shi sai singileti da dogon wandon rigar da ya cire. Sannan ya dawo kan gadon ya kwanta. Tana jin kwanciyarsa ta kan idonta duk jikinta ya yi sanyi. Bayan ya kwanta ya ƙura wa bayanta ido sannan ya ja jikinsa ya ƙarasa kusa da ita. Hannunsa ya sa ya sarƙabo ta ta baya ya juyo da fuskarta daidai wajensa ya sa hannu yana shafa fuskar. Nan take jikinta ya ɗauki ma. Ya lura da irin yadda jikinta yake rawa, hakan ya tabbatar masa da cewa ba ta yi bacci ba. Murmushi saka sannan ya sauke muryarsa ya ce, "Kunya ta ke ji ne da ba za ki buɗe idon ba?" Ta girgiza masa kai. Ya murmushi ya ce, "To shi kenan, ki sha kwanciyarki lafiya, sai da safe." Yana gama faɗa ya manna mata kiss a goshi sannan ya juya ya janyo blanket ya rufe jikinsa. Ta jima yadda ya bar ta ba ta motsa ba domin ta kasa yin komai da jikinta ya yi sanyi. Sai da ta daina jin motsinsa sannan ta buɗe idonta, ko da ta juya ta gan shi har ya yi bacci. Sannu ta tashi ta ƙura masa ido tana kallon shi sai ƙara shige mata rai yake. Ta ja jikinta ta ƙarasa kusa da shi jikinta na rawa ta kwanta a kan ƙirjinsa sai da ta yi wani sauke numfashi, ashe shi ma bacci yake ba bacci yake ba. A hankali yake sauke hannayensa a kan bayanta ya ƙara manne ta kama jikinsa, haka dai har suka yi bacci kowannensu zuciyarsa cike da ƙaunar juna. Washe gari tun da sassafe aka shiga haɗa musu kayansu, komai an shirya musu na zuwa Kogi State. Karyawa kawai suka yi sannan suka shiga motoci. Rumaisa da Mubarak a mota ɗaya, Abban Rumaisa da Umma a mota ɗaya, Hajiya Luba kuwa motar ta ita kaɗai, sai sauran bodyguard ɗin su ma suka shiga sauran motocin. Haka dai suka kwashe gidan gabaki ɗaya suka wuce Kogi. Daga baya Dadi ya kira Abba ya sanar da shi cewa shi ma zai zo, amma sai zuwa gobe a motarsa zai zo. Yau ɗin nan yana da aiki da ya tsayar da shi ne. Abba ya masa fatan Allah ya kawo shi lafiya. Ta uwa, nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari wanda kuma insha Allah shi ne zai zamo ƙarshen littafin nan namu mai suna Majnun wanda Abdul Mr. Smile ya rubuta. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.